Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo duniya! Babi na 14. Ko ta koma gidan iyayenta a Riga ne? Tunda ya ji ranar Dadi ya ce masa 'yar aikin gidan nan a da. Wannan ba matsalar shi ba ce. Ya faɗi haka a hankali. Sannan ya shiga toilet ya yi alwala ya fito ya hau kan sallaya ya fara nafilolin da bai san iyakar wanda ya yi ba. Yanzu Ayman yana shiga ɓangaren su Momi sosai. Ya sake jikinsa suna hira kamar da. Amma har yanzu su Samra ba su san mai ake ciki ba. Shi kuma bai taɓa sanin Khadija makaranta take ba. Su Samra kuma ba su ma masa hirar Khadijan ba, tunda tun farko ya nuna ba ya ƙaunar yarinyar. Small Mama da Minal sun zo gidan yau, saboda su Minal sun kusa komawa makaranta. Shi ne Minal ta sa mata rigima a kan ta kawo ta gida ta yi wa su Momi sati ɗaya kafin su koma. Mijinsu ne ya kawo su. Kasancewar Small Mama ta yi kwana 2 ba ta jin daɗi, sai da ya kai ta asibiti aka faɗa masa ai ciki ne da ita. Sun yi murna sosai, amma ba ta faɗa wa kowa ba. Yau take son faɗa ma Anty Abida. Su Samra sun yi murnar ganin Small Mama. Suka faɗa jikinta suka yi hugging ɗinta. Minal ta ce, "Me ya haka Yaya Samra, ba ki san ba ta da lafiya ba ne? Kike so ki faɗar da ita?" Da sauri suka janye suna mata sannu. Murmushi kawai ta yi ta ce masu, "Ina anty ne?" Suka ce tana falon Dadi. Ta ce wa Minal ta je ta faɗa ma Dadi tare suke da mijinta, ko ya hauro saman su gaisa ne. Da gudu Minal ta isa falon da sallama ta faɗa jikin Momi. Sannan ta sauka ta je ta runguma Dadi. Yanzu ta ɗan ƙara girma so ba ta wani cika zama jikin Dadin ba, sai dai ba ta rabuwa da zama a jikin Momi da Small Mama har yanzu. Suka ɗan taɓa hira sannan ta ce wa Dadi, mijin antin nasu na ƙasa fa. Dadi ya ce, "Je ki ce masa ya shigo mana, ya za ku bar su a can kun san ina nan." Minal ta ce, "Ai Small Mama ce ta ce na zo na faɗa maka." Ta miƙe tana tura baki cikin shagwaɓa. Small Mama da Cherry suka Cherish, oho, Cherish. Kai, wannan baƙin suna ya wahalar da ni a littafin nan. Fi sabilillahi. Cherish ne wai ko Cherish? Ni na rasa gane ko menene wannan, da ma Cherry ta sanya. In san cewa sunan Indomie ne ya fi min sauƙi, to ina ga Cherry zan koma ce muku. Da kun ji na ce Cherry to mijin Small Mama ne. Suka haura suka gaida su Momi. Tunda suka shigo Momi ke kallon Small Mama, har Small Mama ta gane. Ta ce bari ta je ɗaki saboda kallon ya yi yawa. Tana fita Momi ta tashi ita ma ta bi ta. Ɗakin Momi ta je ta kwanta saboda jikin nata har yanzu yana damunta. Momi ta shigo ta zauna kusa da ita ta kwanta ta ci gaba da kallon ta dai. Small Mama ta ce, "Kai Anty Abida, irin wannan kallon haka fa." Momi ta yi murmushi ta ce mata, "Kina da ciki Hafsa, shi ne ko ki faɗa min?" Small Mama ta ji kunya sosai, da ƙyar ta ɗaga ido ta kalle ta, sannan ta ba ta haƙuri. Momi ta ɗaga hannu sama ta yi hamdala da ƙaruwar da suka samu. Khadija ana can makaranta karatu suke sosai ita da Farhana. Sai wata sabuwar ƙawar da Khadija ta yi mai suna Humaira. Class ɗinsu ɗaya. Humaira 'yar Gombe ce amma Abuja suke zama. Tana da kirki sosai ga son karatu, shi ya sa ma ƙawancensu ya yi ƙarfi da Khadija. Sun fara exam har kusan wata suka yi, sannan suka gama. Sai shirye-shiryen dawowa gida suke yi. Murna a wurin Khadija ba a magana. Ta kira Hajiya Abida ta faɗa mata. Ta yi murna sosai sannan ta kira mamanta da babanta. Su ma sun yi farin ciki sosai. Washegarin ranar da suka gama exam ta dawo gida. Direban Momi ya je ya ɗauko ta a airport. Su Samra kamar su cinye ta. Sam sun ƙi bari ma ta sha ruwa. Wai ta ƙara kyau kamar wata Balarabiya. Ana shan wahala a makaranta ita ko sai wani mugun kyau take ƙarawa. Da ƙyar suka ƙyale ta ta tashi ta yi wanka ta yi sallah. Komai na Khadija ya canza. Wani ƙauyanci da take a da duk ta daina su a yanzu. Zamanta da Farhana ta koyi abubuwa sosai. Saboda Farhana ƙarshe ce a gayu, duk ta koya ma Khadija. Khadija ta shiga ta yi wanka ta yi sallah sannan ta ɗauko wani nightie ta saka. Ya yi mata kyau sosai. Ta ɗauki wayarta ta kira su Abdul ta ce masu ta dawo. Suka ce mata sun ji a wurin Mama. Su ma suna gida, yaushe za ta zo? Ta ce ba ta dai sani ba yanzu amma za ta tambayi Momi idan ta bar ta za ta zo. Tana cikin wayar Samra ta shigo ta ce mata Dadi na kiranta. Sai da Samra ta ƙara kallon Khadija ya ce kayan barcin suka yi mata kyau. Ba irin waɗanda take sakawa ba ne a da. Wannan wani design ne mai kyau. Sannan ta yi murmushi ta fita.
Khadija ta ɗauki hijab har ƙasa ta sa saboda night gown ɗin da kaɗan ya wuce mata gwiwa. Tana isa falo ta sake gaida Daddy, sannan ya fara yi mata Fullancin nan nasa. Ta yi dariya dimple ɗinta suka lotsa. Sannan ya ce ta zauna mana, ta zauna kusa da Momi suka ɗan sha hira. Sannan Momi ta ce ta tashi ta je ta ci abinci, ta san halinta da rashin son cin abinci. Ta ɗauki filet da ke ajiye a dining ta ɗan ɗibi abincin kaɗan sannan ta kama hanya za ta wuce ɗakinsu. Yanzu ɗakinsu ɗaya da su Samra. Ɗakin ta na da sabuwar mai aiki ce take a yanzu. Akwai masu empty ba kowa, amma Momi ta ce ta koma ɗakin su Samra, ba ta son ganin ta ita kaɗai a ɗakin. Muryar Momi ta ji ta ce mata ta dawo nan ta zauna ta ci. Ba ta so tana shiga ɗaki ita kaɗai. Yanzu sun zama 'yan uwan juna, saboda haka kar ta ƙara shiga ɗakin su ta ci abinci. Kuma tana so ta sake jikinta da su, ta rinƙa zuwa falo suna hira dukkansu. Khadija ta ji daɗin maganar sosai, sannan ta dawo ta zauna. Samra ta ce ki zuba abincin da ni Khadija, ban yi dinner ba dama. Ta zuba masu suka zauna a nan falon suka ci. Samra ta lura Khadi ba ta son cin abinci, amma ta yi shiru dai. Mami da Daddy suka tashi za su haura sama. Momi ta waigo ta ce wa Samra, yau ko lafiya ba ta ga Aiman ba, ko abinci bai zo ya ɗauka ba. Samra ta ce ɗazu na fito daga ɓangarensa yana nan, wai kansa ne ke ciwo, shi ya sa bai shigo ba. Amma ya ce zai shigo ya gaida ku kafin ku yi barci. Momi ta ce to ni kam zan yi bacci ne yanzu, kar ya zo ya tashe ni. Ki ce masa sai da safe. Sannan ki ɗauki abincinsa ki kai masa. Ta juya ta hau sama abinta. Khadija tana jin an kira sunan Aiman gabanta ya faɗi. Ita sam ta manta da wani halitta mai suna Aiman. Ta share zancen ta tashi ta wanke hannu a kicin. Sannan ta shigo falo ta sami Samra ta ce mata, Samra zan yi bacci ni kam, sai kun shigo. Samra ta ce mata tun yanzu ke ko? Ta ce wallahi duk na gaji ne, bari na ɗan kwanta. Ta ce mata to, ni ma Khalid nake jira yanzu zan shigo. Khadija ta ce la Khalid ya dawo ne? Samra ta ce tun yaushe, yana gidan Small Mama ne tun ɗazu Momi ta aike sa ya kai mata ɗan wake, shi ne ya zamansa. Khadija ta ce to bari na jira sa mu gaisa. Suna cikin magana Khalid ya shigo da sallama. Khadija ta kalle sa ta ga kamanninsa sak da Aiman, sai da gabanta ya faɗi. Sannan ta kalle sa tana murmushi. Shi ma murmushin yake suka gaida juna. Ya amsa mata da lafiya ƙalau. Saukar yaushe? Ta ce ɗazu. Sannan ta ce masa bari ta kwanta sai da safe. Khalid shi ne age mate ɗin Khadija a gidan. Khadija tana shiga ɗaki ta kira mamanta suka gaisa. Sun ɗauki lokaci suna ta waya har su Samra suka shigo. Suka same ta tana waya a hankali, kamar da boyfriend ɗinta take yi. Samra ta hau gado ta kwanta. Samra kuma ta hau ɗayar gadon da ke kusa da wanda su Khadija suka kwanta. Ta kashe wayar tana wa mamanta sai da safe. Samra ta kalle ta ta ce mun yi in-law ne ko a faɗa mana? Khadija ta yi dariya ta ce da mama fa nake waya. Suka yi dariya dukkansu. Samra da ke ɗayan gadon ta ce zan ga yacce za ki yi waya da saurayinki Khadija. Da mama kenan kike waya ma ba mu jin abin da kike faɗa, ina ga namiji. Suka yi dariya dukkansu suka kwanta da addu'o'in bacci. Sannan Samra ta kashe fitilar da ke gefen ɗakin. Washegari da asuba su Samra suka tashi Khadija daga barci. Sam bata san lokaci ya wuce ba kasancewar rabonta da samun isasshen bacci tun kafin su fara exam. Tana idar da sallah ta ɗauki Ƙur'ani ta fara karantawa har gari ya waye sosai. Su Samra suna ajiye Alƙur'anin da suka karanta suka koma gado bacci. Khadijan dai tashi ta yi ta je kicin. Ta samu 'yar aikin gidan Marka tana mopping a kicin. Ta gaida Khadija ta amsa da murmushi a fuskarta. Khadija ta tambaye ta ko Momi ta faɗi abin da za a yi da safe. Malka ta ce i, amma ta ce daka kayan miya kawai zan yi. Su Samra za su fito su yi idan sun tashi. Tunda sai ƙarfe 10 ake breakfast. Khadija ta ce bari ta gyara falon ƙasa da na sama. Kafin nan lokaci ya ɗan ja za ta zo ta haɗa abin da za a yi. 'Yar aikin ta ce to, sannan ta ci gaba da gyara kicin. Falon ƙasa Khadija ta share tsaf sannan ta yi mopping. Ta gyara komi. Sannan ta shiga falon Momi shi ma ta gyara. Har cikin bedroom ɗin Momi ta gyara tunda Momi a ɗakin Daddy take kwana, kuma ba su tashi ba tukun. Ta kunna turaren wuta sannan ta sauka zuwa haɗa abinci a kicin. Lafiyayyiyar golden yam da ya sha kayan haɗi ta soya, sannan ta yi masa sauce ɗin hanta da carrot. Ta ƙara yanka green pepper ta zuba a ciki.
Ko'ina ƙamshin sauce ɗin yake tashi, ga ƙamshin golden yam da ta haɗa, duk ya cika gidan. Momi ta sauko wurin ƙarfe 9 ta ji wani irin ƙamshin turaren wuta na tashi. Tana ƙarasa saukowa ƙasa ta ji ƙamshin girki kuma. Ta ce ko dai su Samra har sun tashi sun gyara wurin, sun haɗa breakfast ne. Ta ƙarasa cikin kicin ɗin don tabbatarwa. Ta ga Khadija tana goge saman gas cooker da mai ya ɓata. Murmushi Momi ta yi cikin ranta sannan ta ce, "Sannu da aiki, Khadija." Khadija ta juyo da sauri ta gaida Momi. Momi ta amsa da fara'a a fuskarta. Sannan Momi ta ce, "Daga dawowarki Khadija ko ki huta sai ki kama aiki." Khadija ta yi murmushi ta ce, "Momi, ai na huta gajiya tun jiya. Ba na iya komawa bacci idan na tashi sallar asubahi yanzu." Momi ta yi murmushi ta ce, "To sannu da aiki. Amma ai da kin tashi Sumra ko Samra su taya ki. Aikin sai ya yi miki yawa." Ita dai Khadija ba ta wani ji wahalar aikin ba tunda ta saba da aiki yanzu. Momi ta wuce ɗakin su Samra ta tashe su tana musu faɗa akan sun kwanta bacci sun bar Khadija ita kaɗai tana aiki. Da sauri suka tashi suka yi brush sannan suka fito da night ɗinsu a jiki. Wani irin ƙamshi kawai ke tashi a gidan. Ga na turare da na cikin falon da suka ƙarasa wurin kicin kuma ga na girki. Suka samu Khadija tana jera warmers a dining. Da fara'a suka mata sannu da aiki, Samra ta ɗan bige ta a shoulder ta ce, "Ba ki jin magana Khadija. Ɗazu da muka tashi sallah sai da na ce miki ki koma ki yi barci ki huta gajiyar makaranta. Shi ne kika bari muka yi barci kika fito kina ta famar aiki ko?" Khadija ta yi murmushi ta ce mata ta yi haƙuri ba za ta sake ba. Suka fara yi mata santin abincinta. Samra ta dubi warmer ɗaya ta ga yacce ta yanka doyar, shape ɗin ya yi mata kyau sosai. Ga ƙwai duk ya rufe ko'ina. Ta ɗauki ɗaya ta ci ta ji wani irin daɗin da ya taɓa ta har cikin brain ɗinta. Khadija dai dariya ta yi. Sannan suka buɗe na sauce suka ga yacce ya haɗu. Da sauri suka ɗauko plate za su fara ci. Muryar Momi suka ji ta ce su je su gyara ɗakin Daddy, su wanke masa toilet, sannan su turara ko'ina na ɗakunan wurin sai su sauko su ci abinci. Samra ta turo baki ta ce, "Momi, ki bari mu yi breakfast please." Momi ta daka mata tsawa. Tashi suka yi suka wuce su yi abin da ta saka su. Sun san halin mominsu shi ya sa suka wuce abinsu babu musu. Sai da suka gama gyarawa ko'ina ya yi tsaf sannan suka sauko. Already Daddy da Momi suna dining, sai santin abincin Khadija Daddy ke yi. Su Samra suna isowa Momi ta ce su kira Khadija mana. Sun zo sun wani zauna jikinsu na rawa kamar waɗanda ba su taɓa ganin abinci ba. Har ta yi wanka abinta. Wata atamfa ta saka, riga da siket ne ya kama ta. Ya fito mata da shape ɗin jikinta. Bobs ɗinta dama a cike suke. Sai siket da ya kama ta shi ma kasancewar tana da hips. Ta ɗaura ɗankwalinta masha Allah. To masu saurare, bari mu dakata.